Haka ni ban ga abin da zan je na yi a Makka da Madina in ba gurin manzan Allah ba, ban gani ba. Me zan je na yi? In je in hau Safa da Marwa, in zaga, in je gurin dutse?
To waɗannan kai sai ka ɗauka cewa da ya ce me zai je ya yi a Makka, me zai je ya yi a wani Hajarul Aswadi, me zai je da Ka'aba, me zai je da Safa da Marwa in ba dan Annabi ba. Kai da ka san kima da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ruɗe ka, ka ji kamar ƙaunar Annabi ce. To amma wannan kuma a lokaci guda wulaƙanta addinin da Annabi ya zo da shi ne. Abin tambaya, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa cewa ku je aikin Maka danni? Ya taɓa cewa in ba danni ba kar ku je? Ka kalli Ka'aba ka gaya mata haka, ka kalli Safa da Marwa ka gaya musu haka. Magana ce wacce take babu zauƙin ilimi a cikinta, babu lafiyayyen hankali a cikinta, kawai an yi ta ne da a'ifa. Ana so a ribaci soyayyar gaskiya ta masoya Annabi, amma kuma a jefa su a wani ramin da babu shi a cikin addinin Musulunci farfata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai da kansa ya je yayi ibada nan ta aikin hajji, kuma ya ce ya ku mutane, Allah ya wajabta muku yin aikin hajji, ku je ku yi aikin hajji. Bai ce ba ku yi danni. Kuma ba a taɓa samun wani sahabi ya ce in ba dan Annabi ba ni ba zan yi hajji ba. Ba a taɓa samun wannan ba, saboda ba koyarwar su bace. Saboda ibadar aikin hajji ibadar Allah ce, su kansu annabawa masu biyayya ne a kanta, ba su suka shar'anta ba, su ma shar'antawa aka yi kuma wajibi su bi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ya gama gina ɗakin Ka'aba da ɗansa Annabi Ismail, da kansa yake wa Allah magiya, wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda za mu yi aikin hajjin mu. To da haka Allah ya turo mala'ika Jibril ya nuna masa ɗawafi, ya nuna masa sa'ayi, ya nuna masa Safa da Marwa da dukkan sauran ibada na aikin hajji. To sannan Allah ya sa Annabi Ibrahim ya ce ka yi wa mutane shela kuma cewa su zo su yi wannan aikin hajji. Wa azzim fin nasi bil hajji yatuka rijala wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amir liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, a irin wannan lokuta mutane da sunan malinta da sunan san Annabi suna sukurkuta abubuwa na addini, suna mai da su abubuwa na wasa, na izgili, domin wannan izgili ne. Ka zo ka kalli Ka'abar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya je ya kewaya ta saboda umarnin Allah. Annabi Ibrahim ya gina ta shi ma da umarnin Allah, dan ba gaban kansa ya ba. Ɗakin da Allah yake kishi a duniya sama da kowane ɗaki, a sanadiyar wannan ɗakin Allah ya halakar da al'umma guda rankatakaf. Ashabul Fil sun kawo wa ɗakin hari, Allah ya kace-kace da su. Amma ka zo kana gaya masa haka, wai ka ɗauka cewa hakan wai ƙauna ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin tambaya, waye magabacinka cikin magabata, sahabbai ko tabi'ai, wanda ya kalli Ka'aba ya gaya mata haka? A nan garin an samu wanda ya ce wa Ka'aba baƙin ɗaki, shi me zai je yi da shi in ba dan annabin ba ma shi? Wal iyazu billah.